Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 20 ga Yunin 1996 ne kantoman mulkin soja na Kano Muhammadu Abdullahi Wase ya rasu a hatsarin jirgin sama. Kanar Wase ya rasu ne tare da wasu mutane 12 a Jos bayan da suka je duba aikin ginin masallacin Juma'a a mahaifarsa da ke garin Wase. Sauran sun haɗa da kwamishinan ayyuka na musamman Alhaji Muhammadu Vice Adamu, da manajan daraktan hukumar gidaje ta jihar Kano Architect Sabo Garba, da darakta janar na gidan gwamnati Alhaji Ahmed Nuhu. Sauran jami'an gwamnatin da hatsarin ya ritsa da su sun haɗa da darakta janar na ma'aikatar gona Alhaji Suleiman Ɗanbatta, da darakta protocol Alhaji Suleiman Gizawa, sai kuma babban dogarin gwamna ADC Captain E. Atabo da odalinsa Lance Corporal Jauro Awak. Akwai kuma wasu 'yan kasuwa aminan gwamnan da suka haɗa da Alhaji Yakubi Shandam da Alhaji Sule Yaro Batsari da kuma Alhaji Muhammad Muhammad. Sauran biyun su ne matuƙin jirgin Mr. John Howell da mataimakinsa shi ma Mr. John, waɗanda duk turawan Birtaniya ne. Jirgin mallakar Alhaji Aminu Ɗantata ya yi karo ne da eriyar wayar tarho lokacin da yake ƙoƙarin sauka a tashar jiragen sama ta Jos da misalin ƙarfe 8 na safe. Faduwar jirgin ke da wuya, gwamnan jihar Plateau Kanar Muhammad Mana ya garzaya wurin tare da kwamishinan 'yan sanda da kwamandan rundunar sojin sama na Jos. A nan suka tabbatar da babu wanda ya rai a cikinsu. Bayan da labari ya iso Kano, kwamishinan yaɗa labarai Injiniya Bashir Ƙaraye ya sanarwa al'umma rashin da aka yi. Sannan baki ɗaya kwamishinonin Kano tare da sakataren gwamnatin jiya Alhaji Guda Abdullahi suka ɗunguma zuwa Jos domin jana'iza. A Jos ɗin ne aka binne Kanar Wase da musulmin cikin tawagar a makabartar da ke Zaria Road. Shugaban ƙasa Janar Sani Abacha ya halarci janazar tare da kantomomin mulkin soja na jihohin Plateau da Bauchi da Kaduna. Washe gari Juma'a sai Janar Abacha da tawagar gwamnatin tarayya suka taho Kano domin yi wa al'umma da iyalan mamatan ta'aziyya. A fadar sarkin Kano, Alhaji Ado Bayero, wazirin Kano Alhaji Shehu Gidado, da babban limamin Kano Alhaji Idris Kuliya Alkali, da limamin fadar shugaban ƙasa Sheikh Abdulwahid, da kuma Ustaz Tijjani Bala Kalarawi ne suka gabatar da addu'o'i. Yayin da aka rufe ma'aikatun gwamnati a jihar Kano saboda jimamin rashi, ita ma ƙungiyar 'yan kasuwa ƙarƙashin Alhaji Ahmed Mai Turare ta ba da umarnin a rufe shaguna saboda alhini. Hatta gidan talabijin na CTV sai da ya nuna shirye-shiryen nishaɗi, musamman gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai wato Euro 96. Ita ma gwamnatin jihar Jigawa ta ba da hutun kwanaki 3. Yayin da aka ci gaba da makoki a gidajen waɗanda suka rasu, wasu daga cikin makusantan gwamna kuma barka da arziki aka yi ta musu, saboda da su aka shirya tafiyar, amma Allah bai yi ba. Daga cikinsu akwai kwamishinan ayyuka da gidaje da al'amuran sufuri, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dr. Ganduje shi ya shirya tafiyar, shi ya nemo jirgin a wajen Alhaji Aminu Ɗantata, kuma shi ya rubuta sunayen waɗanda za a yi tafiyar da su. Ana gobe tafiyar ne Darakta Janar na gidan gwamnati Alhaji Ahmed Nuhu ya titsiye Dr. Ganduje kan dalilin da ya sa bai sa shi a jerin masu tafiyar ba. Ko da Kanar Wase ya ji su, sai ya ba da umarnin a saka shi, ashe ajali ne ke kiransa. Shi kuwa Dr. Ganduje sai bayan da ya isa gidansa ya kira Darakta Janar na ma'aikatarsa ya masa sallama, sai ya sanar da shi cewa gwamnatin tarayya ta aiko da wasu kuɗi da gwamnatin Kano ta nema, kuma za a turo jami'ai daga Abuja domin duba aikin. Wannan ta sa bai yi tafiyar ba, kuma washe gari yana cikin mitin a ofishinsa aka ce ya zo, ana kira a gidan gwamnati. A nan aka shaida masa abin da ya faru, suka ɗunguma zuwa Jos. Akwai kuma shugaban hukumar kasuwar Abubakar Rimi da ke Sabon Gari, Alhaji Sa'ida Dattijo Adhama. Shi kuma an turo masa da takardar gayyatar tafiya cikin dare bayan ya riga ya kwanta. Da safe kuma ya yi sammakon fita kasuwa duba aiki. Da yake zamanin babu wayar salula, saƙon bai isa gare shi ba, har jirgi ya tashi ya bar shi. Ita kuwa kwamishinar lafiya Hajiya Nafisa Muhammad Kabir ba a shirya tafiya da ita ba saboda tana da wani taro a Maiduguri. Amma lokacin da jirgin gwamna ya hatsari, sai 'yan uwa da abokan arziki waɗanda ba su san ta tafi Maiduguri ba sai garzaya gidanta zaman makoki. Sai da ta iso daga Maiduguri sannan a koma barka barka.
Sai dai a lokacin da manyan gari da muƙarraban gwamnati suka shiga ɗimuwa sanadiyar wannan hatsari, da dama daga cikin talakawa kuwa gani suke yi Allah ne ya amsa addu'arsu. Domin kuwa a masallatai da makarantu da wuraren wa'azi musamman na masu ra'ayin ƙungiyar Jama'atu Tajdidil Islami, wato JTI, an ɗauki watanni ana ta addu'ar Allah ya kifar da Wase da muƙarrabansa. Wannan kuwa ya faru ne saboda kamu da kisan Sharu Mai Daka da wasu jami'an ƙungiyar biyo bayan kashe Gideon Akawu Akaluka. Shi Gideon shi ne mutumin da aka zarga da yin tsarki da musafin Alƙur'ani mai girma. Kuma lokacin da mutane suka yi ca a kansa, sai jami'an tsaro suka saka shi a kurkukun Goron Dutse. Amma duk da haka, dakarun JTI suka tsallaka suka kamo shi suka fille masa kai. Daga nan suka tara jama'a a post office na Jakara suka yi musu albishir cewa an zartar da hukunci. Sai kuma tawagar ta miƙa zuwa masallacin Juma'a na gidan sarki. A filin masallacin ne aka fito da kan Gideon, aka soka a ƙarfe, aka ɗaga sama don kowa ya shaida. Bayan wannan ne 'yan sanda suka kama 'yan JTI guda huɗu suka kai su gidan gwamnati. Mutanen sun haɗa da Aminu Umar da Ahmad Mai Kwaki da Rijali Sa'idu da Sharu Mai Daka. Shi Sharu Mai Daka shi ne fitacce a cikinsu, domin shi malami ne kuma ɗan kasuwa ne da yake da kantin sauƙi a unguwar Jakara da ke cikin birnin Kano. Daga nan ne aka tafi da su hanyar Ɗanbatta inda aka kashe Sharu Mai Daka da Rijali Sa'idu yayin da ragowar suka tsira. Tun daga wancan lokaci sai NJTI da kuma al'ummar gari da suka goyi bayan abin da suka yi da kuma masu kishin iyalin gidan ma'aiki suka shiga addu'ar ya zassana da neman Allah ya kifar da Kanar Wase da mukarrabansa. Don haka ranar da aka yi wannan hatsarin jirgin sama kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.